Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Assalamu alaikum 'yan tsakar gida. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa 'yar matsalar da muka samu a tashar Tsakar Gida, alhamdulillah, ta warware, an shawo kan matsalar. Zan yi amfani da wannan dama na mika dubun godiya ta a gare ku 'yan tsakar gida bisa ga yadda kuka dinga nuna damuwarku a cikin wannan damuwa da muka shiga da masu yi mana addu'o'i da fatan warwarewa wannan matsala. Alhamdulillah, Allah ya amsa addu'a. Game da sabuwar tasha da muka buɗe ta Limamin Tsakar Gida, za mu ci gaba da gudanar da ita kamar yadda muka saba har mu kai ƙarshen wannan labari na Daraja Ɗaya, wanda sauran kashi 2 ya ƙare, wato kashi na 26 da kashi na 27. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daraja Ɗaya, kashi na 25. A zuciya ya ƙara nufar envelope ɗin, ya zazzage, sai ga takarda doguwa ta faɗo. Ya sanya hannunsa da ke rawa ga ƙirjinsa da ke ƙara tsananta bugu don tsoro ya ɗauka. A hankali ya zauna gefen gadon, da kira iya jarumtar warware takardar ya soma karantawa. Abin mamaki ne idan ya kasance matan Mustapha Abubakar Nuhu mai suna Zahida Kamal Yunus ita ce tare da kwarto a ɗakin hotel. Na tausaya maka ƙwarai da gaske a sa'ilin da idanuna suka yi tozali da haƙiƙanin Zahida. Na tabbatar ba lallai ka yarda da dukkan abin da zan faɗa maka ba, kasancewa baka san ni ba, baka san ta yadda aka yi na san ka ba, kuma na san iyalinka. To ina so ka daina kokonto. Idan ma ba za ka daina ba, ina so ka gane wa idanunka komai da ke faruwa a zahiri. Badala Hotel shine sunan hotel ɗin da matarka ke zuwa da kwartanta suna cin amanarka. Ka gaggauta zuwa gobe da misalin ƙarfe 3 na rana, inda hali ka kai yammaci don tabbatarwa. Idan ko baka komai ba, to don Allah kada ka gajiya, ka ci gaba da zuwa. Na rantse maka da Allah ba za ka je da sati kana zuwa ba tare da kaga zahirin abin da ke faifan sidin nan ba. Zahida ta jima tana harkokinta da wasu mazan a waje, cikin su kuwa har da tsohon mijinta. Ta jima tana tare da Khalifa, karuwa ce ta bugawa a jarida. Gani dai ya kori ji. Mustapha ya ci kwikwiye takarda a hannunsa yana mai ambatan Allah. Jikinsa sai faman rawa yake gidan gaba ɗaya ya rasa a duniyar da yake ciki. Babu abin da yake tunanuwa sai irin yadda Zahida ke masa ladabi da biyayya, da kuma irin yadda take mugun nuna masa nan duniya ba ta da abin so da ƙauna da ya wuce shi. A hankali ya zame gami da yin zaman dirshan a ƙasa, yana mai dafe kansa da yake jin kamar zai fashe. Gaba ɗaya jikinsa kyarma yake yi, yana kyautata san ma zazzaɓi ne ya saukan masa. A hankali ya tunano da sanda ya so sanyawa ana bibiyan masa ita. Tabbas biri yayi kama da mutum. Sai dai baya son ya kasance cikin masu saurin zartar da hukuncin da zai zo kuma ya sanya shi cikin nadama da dana sani. A ɓangaren Sauda kuwa tana kwance tana tunanin tunani, da sannan ta fahimci kuskurenta game da abin da take son aikatawa na biye wa zuciyarta da saba wa mijinta. Da mai Mustapha ya rige ta tutun zuwan ta gidan ma, da har za ta yi dashi ɗin ya ci nasara a kanta, mijinta ya kwana da fushinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yi furucin a fili tana mai sakowa daga gadon ta nufi ɗakinsa don ta ji shigarsa. Ta tura ƙofa tana mai sallama da siririyar muryarta, sai dai ko da ya amsa mata to bata ji ba. Ta tsaya cak a bakin ƙofar tana ƙare mishi kallo. Idanunsa a rufe ga hawaye kwance saman fuskarsa, sannan kuma ga laptop ɗinsa ya sha a ƙasa, sai wasu takardu. Gaban da ya faɗi don ta gama fuskantar babu lafiya. Da sauri ta ƙarasa gami da durƙusawa a gefensa. Mustina, me yake faruwa haka? Me ya sanya hawayenka zuba? Ka gaya min. Ya ji wani mugun ɓacin rai da fushi sun ƙara a zuciyarsa. Ita ma fa ta taɓa biyo Khalifa ta ci amanarsa da waya. Ba ma waya kaɗai ba, ta biye masa sun masa muguwar yaudara. Yau kuma a ce ita ma Zahida ta aikata makamancin hakan ko fiye da shi ma? No! Yayi magana a zafafa cikin ɗaga murya, wanda ya sanya ta ja baya a tsorace. Ya dube ta da rinannin idanunsa game da nuna mata hanyar waje. Ki tashi ki fice mun, bana buƙatar ganin ki. Ki tashi ki fita kawai. Yadda ya magana ya sanya ta miƙewa a guje, bata tsaya ko ina ba sai ɗakin ta. Ba abin da ta saurara ta danna murfin ƙofar ta sanya makulli. A nan jikin ƙofar ta zame ta zauna domin ƙafafuwanta ba za su iya ɗaukar nauyinta ba. Tsabar rawar da suke yi, dan da gasken gaske ta razana matuƙa da yanayinsa. Shi kenan abin da take gudun kasancewarsa ne ya kasance, wato dai mijinta ya yi fushi da ita akan abin da ta yi. Anya wannan kaɗai ya isa ya ɓata ransa har haka? Kuka fa, kuka ta gaina yi. Bata san sa'ilin da ta fashe da kukan ba ita ma. Ta yi har ta ji babu daɗi, haka kuma bacci ya ɗauke ta, sai faman mai da numfashi take yi na wahala. Shi kuwa kasa nutsuwa yi, ya jima a zaune a nan zuciyarsa na faman tafarfasa. Ƙarshe kuma sai kawai ya miƙe ya ɗauro alwala. Ya jima a sujada ƙarshe na kaiwa Allah kukansa akan ya bayyana masa gaskiyar lamarin kafin ya yi sallama. Nan ɗin ma ya jima yana salati da hailala, sannan ya yi addu'o'i ya shafa. Babu abin da ya fi ambatan Allah daɗi. Nan da nan ya ji zuciyarsa ta haskaka, kaso 50 na ɓacin ransa ya ragu. Sai a sannan tana da baiwa Allah sa wace yi wa tsawar da ya tabbatar da wuya idan hakan ba zai tada hankalinta ba. Me ta yi masa? Ko kaɗan bai kyauta ba. Ya kai duba ga agogon bango, ƙarfe 12 har ta shige, saura mintuna ƙalilan a kai ga ɗaya. Tsami miƙe ya kashe fitilu, ya tattara ɓarnar da ya dike adana, sannan ya rufe ƙofar zuwa ɗakinta. Murɗawa ya ji ta a kulle, wani tausayi da ƙaunarta ne suka mamaye shi. Ya san tsorata ta da yanayinsa. A hankali ya hau bugu, don baya jin zai iya bacci ba tare da ita ba. Sama sama ta dinga jin bugun, a firgice ko ta buɗe idanunta game da miƙewa zaune tana salati. Jin da gaske bugun ne ya sa ta miƙewa tsaye, ta ja baya tana duban ƙofar. Mami Nudurat, buɗe min. Jimriya sai ya sanya zuciyarta raunana, ta soma kuka tana girgiza kai. Dan Allah Mustina, ka yi haƙuri, ba zan ƙara magana aiki ba. Ya limshe idanu jin yadda take kuka har ta shisheka. Ya wuce, buɗe min. A hankali ta ƙarasa ta murɗa ƙofar ta buɗe. Tsam ya riƙe ta, ita ma ta ƙara narkewa a faffaɗan ƙirjinsa tana kuka har ta shisheka.
Ya dinga rarrashin ta gami da nuna mata baya so, don kuwa tana masa famin abin da ke damunsa a zuciyar. Daga nan ya ja ta ya kwantar, shi ma ya mara mata baya, ya rage musu hasken ɗakin. A sannan kuma bacci ya fuske su suna makale da juna kamar waɗanda za a raba. Ranar Lahadi, ƙarfe 4:30 na yamma, Baɗala Hotel. Zaune yake cikin motar wani daga cikin ma'aikatansu wanda ya je har gidansa ya aro takanas domin gudanar da bincikensa ba tare da ya samu matsala ba. Idanunsa yana ga hanya don ganin bullowar Zahida da Khalifa, sai dai har ƙarfe 6 na yamma babu ita babu alamarta. Zuwa gidansa ta tambaye shi, ya kuma amince mata. Hakan ya sa ya maida wa abokinsa motar ya ɗauko tasa. Daga nan bai tsaya ko ina ba sai gidan nasu. Ya jima yana kallo kamar mai nazarin wani abu, sai kuma ya kiranta a waya. Bayan ta ɗauka ya sanar mata gashi nan a waje ta fito su wuce. To abban baby na, mota ta fa. Kar ki damu, gobe zan sanya a ɗauko miki ita. Yau tare nake son tafiyan mu. Daga haka ta dariya ta amsa, to, za ka shigo gaida su mama? Ya girgiza kai, no, bari zan yi zuwa na musamman. Ba jimawa sai ga tunan ta fito. Yau kin sha, abin da ya faɗi kenan sa'ilin da ta tunkaro shi. Wani irin mugun tsanar take taso masa yana dannewa. Haka yi ta binta da yaƙi yana amsa wa hirarrakinta har suka isa gida. Duban ta yi, ba zai yi na kwana da yunwa ba, ke kuma gashi nan kin gaji. Bari na siyo mana wani abin. Ba musu ta amince da hakan. Ba musu ta amince da hakan sannan ta fice. Don burinta ta waya da Khalifa ko yaya ne kafin ya dawo. Shi ko bai zarce ko ina ba sai gidansu. Sai da ya so ma shiga wajen abbansa suka ɗan jima tare sannan ya wuce wajen hajiyarsa, wacce a yanzu ita koyaushe kallo mai cike da tausayi take bibiyarsa da shi. Fatan ta Allah ya buɗe masa idanu shi ma ya san kowace ce matarsa wajen bin bokaye, ya kuma san matakin ɗauka. Yana zuwa ga Sauda ya kwankwasa ƙofar ta buɗe. Murmushi suka saka wa juna, bai jima sosai ba ya fice. Sai da ya saya masa abinci sannan ya ƙarasa. Ya iske ta tana amsa waya, ganin sai ya sa ta yi saurin sauke wayar daga kunnenta tare da miƙewa tana murmushin yaƙi. Sanda zuwa abban bibi na, ban ci shigowar mota ka ba, muna waya da yayata. Ya dan daga kafaɗa gami da basar da zancen tamkar da gaske bai dame shi ba. A can ƙasa ransa kuwa ya tabbatar da cewa kuma waye ba zai wuce Khalifa ba. Bai yi gigin bincika wayar ta ba ko kaɗan, ƙarshe ma ɗakin sa ya shige ya ɓame bayan ya bata uzurin akwai nafilfili da zai yi. Ranar Litinin, ƙarfe 3:30 na yamma, Baɗala Hotel. Duk da kasancewa yana da tarin ayyuka, hakan bai hana shi barinsu ba don kawai tabbatar da zarginsa. Gaba ɗaya ya kashe wayoyinsa. Tun da rana ta tambaye shi zuwa shago ya amince mata. Ya aika wata ma'aikaciyarsa shagon a ɓoye, ta tabbatar masa an ce ta leƙo amma ta fice. Gyara zama yana ƙarewa masu kai kawo wajen kallo, don yau ma ba a motarsa yake ba. Hankalinsa gaba ɗaya tafi a wata mota mai tinted glass da ta shigo. Ya zuba mota idanu yana jiran ganin mamallakanta. A hankali ya ga an zuro ƙafafu kafin gangan jikin ta biyo baya. Bai san sanda ya dafe ƙirjinsa da ke barazanar tarwatsewa ba a dalilin mugun bugun da yake yi. Zahidarsa ce. Wani ɗan iskan ɗinki ne na atamfa, ƙirjinta a waje, gasket da ya mugun kamata ya ƙara fito da siran takarda. Mayafin da ta yafa da shi da babu duk ɗaya, yayin da ta wani cokali ɗaurin ɗan kwali duk rabin gashinta a waje. Dariya take yi ta zagaye daidai da fitowar shi gwanin nata Khalifa. Shi ma sanye yake da t-shirt baka wacce ta hau da farar fatarsa sai wando tirikwata. Tana zuwa ta bigi kirjinsa tana magana cikin shagwaba. Yana girgiza kai tamkar dai suna musu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mustapha ya daure ya buɗe motarsa gami da ambato, sa'ilin da idanunsa suka gane masa sun doshi cikin hotel ɗin. Ko iyakar nan ya tsaya da ganin su, to fa zance ya ƙare, ya gano hakikanin matarsa. Zuciyarsa na mugun bugu fat fat. Da kira ya ɗauki wayar sai na share hawaye masu zafi da suka zubo masa ya kunna ta. Kai tsaye lalubo nan ba ta yi danna kira. Ƙara ta yi ba a ɗaga ba har sai da ta katse. Ya ƙara danna kira sai da ta yi kamar za ta katse sannan ta ɗauka. Limshe idanu yayi gami da dauriyar saita kansa. Hello abban baby na, ka kira ni ina fama da customers. Ya ƙara tamke idanunsa da ƙarfi, ga ƙirjinsa na zafi tamkar zai fashe. Okay, na ji shiru baki neme ni ta waya ba ne. Dariya ta ɗanyi, kana raina abban baby na, ina ta sallama mutane ne ga kaya kuma an kawo min zan duba. Ya ƙara gaskatawa da shi umancin Zahida ya wuce dukkanin tunaninsa. A hankali ya sauke wahalallen ajiyar zuciya. Alright, sai an jima. Daga haka ya saurin katse kiran gami da tada motarsa ya fusge ta. Yana fita daga gate ɗin hotel ɗin ya hau babban titi a guje, zuciyarsa cike tab da tunani. Ya soma daga farkon ganinsa da ita a matsayin kamula, har zuwa yadda ta dinga yaudararsa ta nuna wa tilan yarsa ƙauna da su. Taimakon Allah kaɗai ne ya kawo Mustapha ofishinsu. Aikin da bai yi ba kenan ya bige da shan maganin zazzaɓi. A can kuwa gaba ɗaya hankalin Sauda ya tashi, ta rasa a wace duniyar take a dalilin wayoyin Mustapha da ta ji a kashe. Hatta da girki ta kasa yi dan damar da zazzaɓi ta tashi. Bakin nata babu daɗi wanda ya sanya ko kaɗan ba ta sha'awar cin komai. Har aka yi kiran sallar la'asar bata iya sanya komai a cikinta ba. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne sanya ta saurin miƙewa a tsorace don ba ta ƙaunar jin wani mummunan labari game da Mustapha ta, wanda tun safe ta lura baya cikin kwanciyar hankali. Ta ƙarasa gami da gyara ɗan kwalin yadinta mai kalar ruwan madara da ke a jikinta. Waye? Buɗe min Maman Nudrat. Jimri Anti Rashida ya sanya ta saurin buɗewa. Suka rubu juna gami da murmushi. Saboda ta ƙara hango tsantsan kamanninta da Aisha, wanda suka ɗauko a wajen ubanninsu da suke ‘yan uwa ɗaya. Sanda zuwa anti, Anti Rashida ta amsa tana mai ƙarasowa ciki. Saboda ta mai da ƙofa ta rufe, zama ta tana mai ƙara yabawa da tsarin falon nata, tsaftar yarinyar ya burge ta. Anti na wuni. Gaisuwa da ta yi mata ne sanya ta maido hankalinta gare ta, fuska a sake. Lafiya lau Maman Nudrat, yau dai mun ji shiru ba ɗuriyarki. Hajiya ta ce na duba mana ki. Ina fatan dai lafiya. Sauda ta yi murmushi, har cikin ranta tana jin ƙaunar surukarta mai ƙaunarta. Lafiya lau anti, ban ji daɗi ba ne ɗazun amma yanzu na warware. Anti Rashida ta jinjina kai, haka ake so. Shi ma mijin naki na kira wayarsa ba ta shiga.
Na san ayyuka ne suka mishi yawa. Gyaɗa kai ta yi. An tara shi da hasalla ta yi, suka jima suna shan hira kafin ta tafi. Jimawa kaɗan sai ga Khadija ta kawo mata abinci, wai kada ta wahala da girkin da gashi nan. Ta ji daɗi sosai don dama san bata da sha'awar girkin, don haka ta yi godiya. Yammaci. Hajiya Zakiya tana zaune da Anta Rashida suna hirarsu bayan dawowarta daga ɓangaren Sauda. Jin Sauda ba lafiya yasa a can ƙasar ta shiga fatan Allah ya sa juna biyu ne da ita, don tana burin ganin falonta ya cika da jikoki. Zuwa yanzu idan ka ga yadda suke ɗasawa da Anta Amarya, abin sai ya ɗaure maka kai sosai. Suna faman dariya abin su, mai gidan nasu ya shigo. Abin da ya jima bai yi ba kenan, don da wuya ka ga ya ziyarci ɓangaren ɗayan su. Ganin fuskar sa ba walwala ya sanya duk suka dube shi a sanyaye. Da gida amsa sanda zuwan da suke yi mishi. Ina Shema'u ta je? Suka dubi junansu da mamaki kafin suka dube shi. Hajiya Zakiya ce ta soma magana. Kai za a tambaya Alhaji, tunda ƙarƙashin ikon ka take. Muna nan ɓangaren ina za mu san fitarta. Kwafa Alhaji Abubakar yayi yana shirin huce ɓacin ransa akan sai ji wayarsa ta ɗauki ƙara. Ganin labba Hajiya Shema'u ya sanya shi sauran ɗagawa. Babu ko sallama ya jefa mata tambaya, kina ina? Maimakon ya ji muryarta sai ya ji muryar wani ƙato. Yallaɓai, dama mai wacce suka samu matsala a nan ƙauyen Hunkuyi. Gobara ce ta tashi wacce ta shafa ita ma amma bata mutu ba. Hankalin Alhaji Abubakar ya tashi jin wannan maganar, duk da kire iya jin abin da mutumin ke faɗi a dalilin hayaniya da ta cika wajen. Ya hau salati kafin ya ce, dan Allah malam ka riƙe waya zan kira ka na ji ta inda kuke idan mun ƙaraso, iyali na ce. To babu laifi, daman na ga ta sanya mijinta akan nan ba shi yasa na kira ka kai tsaye. Abba da ya riga ya ruɗe kawai da tuya amsa mishi gami da katse wayar. Lafiya Alhaji, faɗin Hajiya da Anta Rashida kenan a rikice. Ya dube su yana mai share zufa, ina zuwa yanzu zan dawo. Daga haka ya gaba bai ko ba su amsa ba, gaba ɗaya sai suka sha jinin jikinsu. To me ke faruwa haka? Shi ko Abba yana fita ya kiran Malam Sha'ibu kanin mahaifin Hajiya Shema'u, ya sanar masa abin da ake ciki. Bai wani damu ba a dalilin watsi da zumuncin ɗin da ta yi bayan samun abin duniya kamar ita da ba ta yi rayuwar talauci ba. Sai dai kuma kasancewarsa mai son ɗan uwansa, wato babanta Malam Yakubu mai tsire da yanzu ya jima a kushewa. Ya karkaɗa babbar rigar sai bata tare da ɗansa na biyu Garzali. Suka haɗu da Abba a hanya suka ɗunguma zuwa Hunkuyi cikin alhinin abin da ke faruwa, musamman da suka ji cewa Abba bai san da zuwan ta can ba. Har suka isa suna cike da mamaki, da taimakon waya suka isa asibitin da mutum ya sanar musu an miƙa su ita da ƙawarta. Suna isa suka iske ta zaune a saman gado, kafafunta ɗaure da bandeji, sai rusa ihun kuka take yi. Hajiya Barka tsohuwar aminiyarta, wacce ita ta zuga ta akan zuwa Hunkuyi gidan boka mai wankan magani don cimma burukansu na duniya, ita hatta fuskar ta annan ɗaya yake da bandeji. Ba in bare in dan azaba. Hajiya Shema'u tana ganin su ta ƙara rushewa da kuka, dan a ganin ta shikenan aurenta da mijinta ya zo ƙarshe. Gaba ɗaya a ruɗe take, gashi babu damar ƙarya. Shema'u, garin ya haka ta faru, me ya kawo ki Hunkuyi? Hajiya Shema'u dai ba magana sai kuka, dan yau kam abin da ya faru a gidan bokansa ya mugun kaɗa hanjin cikinta. Jin bata da niyyar magana yasa cike da takeici Abba ya juya ya fita wajen mutumin da ya yi masa kwatanci. Bayan sun gaisa ya karɓi kayan Shema'u da ke hannunsa, sannan ya nemi ƙarin bayani, wanda hakan ya daidai da isowar Malam Sha'ibu. Mutumin ya soma jawabi. Wato yallaɓai, na yi mamakin ganin kamulin mutum kamar ka mai halin girma a matsayin mijin wannan baiwa Allah. Malam babba da kake gani wani shahararren mutum ne wanda bai ajiye komai ba a rayuwarsa sai aikata shirka. Dukkan wata harkar kaucewa tafarkin Allah ya iya aikatawa. Babban boka ne na mugayen attajirai da 'yan siyasa, har ma da mata masu neman duniya. Wankan magani yake yi, wanda da zarar ya aikata wa mutum to ko menene yake so a duniya zai samu sa'ar aikatawa, ko da kuwa kashe rai ne. Abin da ya kasance yau dai shine, la'anan nan yana cikin yawa wata wanka, kawai sai wuta ta soma cin gidan nasa ba tare da kowa ya san daga inda wutar ta soma ba. To haka wasu na gudun ceton rai, wasu kuma suka ƙone. Ita dai taka ta ci sa'a don kuwa kafa ce kawai. Abba wanda ya ji jiri zai watsar da shi ya saurin dafe bango. Anya ba mafarki yake yi ba, anya matarsa ce da wannan aikin? Ransa ya ɓaci, ya watsar da tarkacen kayanta a ƙasa game da kama hanyar ficewa. Da sauri Malam Zubairu ya riƙo hannunsa yana mai girgiza masa kai. A Alhaji, kada ka aikata wani abin a yanayin fushi. Dan Allah Shema'u ta ci daraja ɗaya a wajenka yanzu, wato na yaranta. Ka yi haƙuri mu sanya a canja mata asibiti. Ya isa haka. Dan Allah kada ka tarsasa na aikata abin da zai haddasa min sabon bakin ciki. Wallahi ni Abubakar na rabu da Shema'u, rabuwa ta har abada. Abin nufi na sake ta. Dukkan wani abu da kuke buƙata zan tabbata an yi muku. Daga haka ya wuce bayan ya yi musu alƙawarin zai turo direban sa ya kawo musu kuɗaɗen da za su san dabarar yi da ita. Wannan abu ba ƙaramin takaici da kunya ya saka su ciki ba. Ko da suka faɗa wa Shema'u ƙara ta saki gami da sumewa. Ita kuwa Baraka ba ta yi awanni 2 ba ta rasu. Kasancewa wayar ta an nema an rasa ya sanya su jiran farfaɗo Hajiya Shema'u dan aji komai. Sun yi nasarar farfaɗowar ta, banda kukan da na sani babu abin da take yi. Da kyar ta iya ba da lambar yayin Baraka. Ranar duk suka ɗunguma cikin Kaduna bayan 'yan jaridu sun gama ɗaukar rahoto game da yi musu hotuna. Misalin ƙarfe 6:30 ya kunna wayarsa, lokacin yana gida kwance saman kujera ya lumshe idanuwansa. Tunawa ya duk inda Sauda take yanzu hankalinta ba a kwance yake ba. Wannan ya sanya shi danna mata kira. Ai ko ringin ɗaya bai karasa ba ta ɗauka don har ta zara hijabi da zuma zuwa shaida wasu hajiya. Ha ba Mustina, wani irin horo ne wannan kai min? Mustina, ba zan juri irin wannan ba. Dan Allah in wani abin ne maka kai haƙuri ka yafe mu. Tana kaiwa nan sai shi shiga kuka, dan ita kukan ba wuya yake yi mata ba. Zuciyarsa ta cigaba da zafi don kuwa ya tsana kukan Sauda. Sauda ta ɗan rage kukanta sai dai bata daina ba. Ya ƙara kiran sunanta a sanye. Ta bashi amsa. Share hawayenki, kukanki na taɓa min zuciyata yana ƙara min damuwa. Ta yi shiru sai ajiyar zuciya. Ganin zuwa yanzu. Yana faɗin haka ya katse kiran ya miƙe.
Tun ƙarfe 5 ya dawo gida a sakamakon jikinsa da yake ji babu daɗi tun bayan mugun gaman da ya yi. Har a lokacin babu Zahida, babu labarinta. Ya so a yau ya gurza mata rashin mutuncin da sai ta gwammace bata aikata hakan gare shi ba. Haka ya fice daga gidan bayan ya kwashi muhimman abubuwansa, don koshi da Zahida zama kuma ya ƙare. Tana kwance daga ita sai doguwar rigar bacci, tana kallon Nudrat da Shukura waɗanda ke wasan su abinsu. Daidai lokacin ne ta je na faka motarsa. Da saurinta ta miƙe, tana leƙawa ta windo ko ta ga da gaske shi ɗin ne. Hakan ya sa ta saurin buɗe ƙofar ta fita. Har ta isa ga motar bai fito ba, ta ƙarasa gami da buɗe mazaunin direba. Ya janyo ta ta yi zaman dirshan a jikinsa. Hawaye ta soma fitarwa a razane, ganin ta yadda idanunsa suka kumbura suka yi ja. Don kuwa hasken fitilu sun haskaka musu fuskokin juna. A hankali ya sanya hannu ya ɗauke mata hawayenta, gana shi ma da ke zuba. Mustina, ina ka shiga? Kafin ya bata amsa sai ga Nudura ta taho a guje, tana ihun murna da ambaton Abba. Ganin haka ya sanya Sauda miƙewa, shi ma fitowa yayi. Ya saɓi Nudrat, yayi daidai da shigo Jafar ɓangaren nasu. Yaya? Suka juya suka dube shi, ya ƙaraso da sauri. Ina shirin kiran ka a waya ne na hango ka kana shigowa. Abba ya ce ka zo, yana buƙatar ganin mu. Yanda Jafar ya magana kaɗai ya isa fahimtar da su lalle ko menene ba lafiya ba. A hankali ya sauke Nudrat a dalilin zazzaɓin da yake fama da shi, ya dubi Sauda. Ki kwashe min kayayyaki na ki rufe motar, ina zuwa. Jafar har yayi gaba. Sauda ta gyaɗa kai tana miji a jikinta kuma menene ba kalau ba. Don kuwa ta ji daga bakin su Shukura cewa Momi Shema'u tana asibiti ba lafiya. Allah ya sa alheri. Abin da ta furta kenan a fili. Shukura ta amsa da amin, sannan ta taimaka mata suka kwashe kayayyakin. Ita dai ta cika da mamakin tilin kayayyakin da ta gani. To na menene duk hakan? Me kuma yake nufi? Ba mai bata amsa sai shi din. Abba ya tara dukkan iyalinsa tare da manyan 'ya'yansa masu hankalin. Hankalin kowannensu a tashe ganin yadda abin ke cikin tsananin ɓacin rai da idanunsa suka kaɗa suka yi jajawur. Sajiya sun yi tambayar duniyar nan amma bai amsa ba. Sai da ya ji zuciyarsa ta ɗan yi sanyi a dalilin sunayen Allah da yake ta ambato, sannan ya soma magana. Ya labarta musu komai dangane da Shema'u, don har cikin ransa bai ga dalilin ɓoyen ba, tunda baya jin mai hali zai fasa halinsa. Hafiz kuka ya shiga yi wiwi, haka ita ma Bilkisu, daman ta san dole wata rana wannan ranar za ta zo. Ita tunda Allah ya taimake ta ta ji nasihun yayarta Hamida, ta dawo daga bin turbar da momin ke dora ta akai. Shi ma Hafiz din ya shaƙu da ƴan uwansa, a dalilin haka ne huɗubar ta bata shigarsa. Kuka sosai suke yi, Hajiya Zakiya kanta sai da ta yi hawaye, ba don komai ba sai don tausayin yaran Shema'u. Da a ce ta san wannan tonan sililin Alhaji zai, da ta dakatar da shi tun kafin ya yi. Mustapha kuwa zafi biyu ne ya haɗe masa, ai yake barazanar tarwatsa masa zuciya. Hakika abokin ɓarawo ɓarawo ne, daman san bai amince da Momi Shema'u ba. Bai taɓa ƙauna alaƙarta da mahaifiyarsa da kuma matarsa ba. Yau daga shi har mahaifiyarsa sun shiga wani hali a sanadiyar mace. Alhamdulillah, to ƴan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana annan, mu kasance da ku a jibi inda zan kawo mu kashi na 26. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashoshinmu Tsakar Gida da kuma Limamin Tsakar Gida. Haka zalika ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.